Mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan masu azumi kuma ana kan ayyukan ibada lafiya. Ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasih Garba. Jiya Asabar gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar yanke hulɗar soji da ƙasar Amurka nan take. Wannan shelar ta zo ne kwana guda bayan da wata tawagar manyan jami'an gwamnatin Amurka ta bar Nijar ɗin, inda ta kai ziyarar kwanaki 3 ta ƙoƙarin sake ƙulla hulɗar soji da sauransu da gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Wakilin a Yamai, Sule Barma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Le gouvernement du Niger, prenant en compte les aspirations et les intérêts de son peuple, décide en toute responsabilité de dénoncer avec effet immédiat l'accord relatif au statut du personnel militaire des États-Unis et des employés civils du département américain de la défense des territoires de la République du Niger.
Sanarwar da kakakin majalisar CNSP Kanal Abdurrahman Amadu ya gabatar a kafar talabijin mallakar gwamnati a cikin daren jiya Asabar na cewa jamhuriyar Nijar ta tsinke hulɗar ayyukan soja da ƙasar Amurka sakamakon rashin gamsuwa da halaccin yarjejeniyar da aka fake da ita don shigo da dakarun sojan Amurka a ƙasar ta Nijar a shekarar 2012 cikin wani yanayi mai kama da tilashi ba dan rai ya so ba.
Une correspondance diplomatique sera adressée à la partie américaine à cet effet. Depuis le 26 juillet 2023 et l'avènement du Conseil national pour la sauvegarde de la le gouvernement américain a décidé unilatéralement et brusquement de suspendre sa coopération militaire en violation de l'accord imposé au peuple nigérien en invoquant l'article 70-8 du Consolidated Appropriation Act.
Haka kuma rashin samun wata gudunmuwar da ta dace daga Amurka a yunkurin murkushe matsalolin tsaron da ke sanadin rasa rayukan sojoji da al'ummar Nijar ya sa majalisar CNSP da gwamnatin rikon kwarya suka umarci dakarun nan 1,100 da Amurka ta girke a sansanoni daban-daban su fice daga wannan ƙasa ba tare da ɓata lokaci ba, a cewar wannan sanarwa.
Sans pour autant aller au bout de sa logique qui voudrait que militaire du territoire nigérien.
Wannan sabon al'amari na zuwa ne a washe garin rangadin da wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka ta gudanar a Nijar a ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren gwamnatin Amurka mai kula da harkokin Afirka Molly Phee, inda suka tantauna da Firaminista Ali Lamine Zeine da wasu makarraban gwamnatinsa dangane da shirin mayar da Nijar tafarkin demokuraɗiyya bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023.
Par ailleurs, depuis quelques semaines, le gouvernement nigérien a constaté des activités illégales de survol de son territoire par des aéronefs américains qui sont de nature à s'interroger sur la sincérité du partenariat et la pertinence du maintien de l'accord de coopération militaire imposé par le gouvernement. Les autorités nigériennes compétentes n'ont aucune information sur les activités militaires menées à partir des bases américaines au Niger.
Ko da yake yunkurin ganawar Amurkawan da Janar Abdurrahman Tchiani ya citira, lamarin da ke fayyace alamun an yi watsewar baran-baran a zaman da ya haɗa jami'an ƙasashen biyu.
Ignorent jusqu'aux effectifs civils et militaires ainsi que le matériel américain employé sur le sol nigérien.
A wani ɓangare na wannan sanarwa, hukumomin na Nijar sun nuna rashin gamsuwa da abin da suka kira muguwar halayyar da sakatariya Molly Phee ta nuna a yayin ziyarar ta ranakun Talata, Laraba da Alhamis ɗin da suka gabata.
Enfin, l'armée américaine n'a aucune obligation, selon l'accord, d'accéder aux demandes nigériennes d'appui contre les groupes terroristes, assassine les vaillantes forces de défense et de sécurité et massacre nos laborieuses populations.
Hulɗa a tsakanin Nijar da ƙasashen Rasha da Iran na daga cikin batutuwan da sanarwar ta hukumomin mulkin sojan Nijar ta taɓo.
Ainsi, c'est par simple note verbale numéro 174 du 6 juillet 2012 que la partie américaine a unilatéralement imposé au Niger un accord relatif au statut du personnel militaire des États-Unis et des employés civils du département américain de la défense sur le territoire de la République du Niger.
Suna masu kare matsayin ƙasar da suka ce tana da 'yancin zaɓin ƙawayen da suka dace da manufofinta a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kanta. Ƙasar Amurka, wacce ta yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin 2023, ta dakatar da baiwa Nijar tallafin da ta saba bayarwa a fannoni da dama, ciki har da fannin tsaro.
Cet accord est non seulement profondément injuste dans son fond, mais également ne répond pas aux aspirations et aux intérêts du peuple nigérien pour les raisons objectives suivantes.
Haka kuma ta sha yin hannunka mai sanda kan dukkan wani yunkurin kulla mu'amala da ƙasashe irin su Rasha masu amfani da sojan haya a matsayin hanyar kula da sha'anin tsaro.
La présence américaine sur le territoire de la République du Niger est illégale et viole toutes les règles constitutionnelles et démocratiques.
Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Barma da wannan rahoton. Ana kyautata zaton tattaunawar neman cimma yarjejeniyar kwance ɗamara tsakanin Isra'ila da Hamas da ta cije za ta ci gaba a Qatar a yau ɗin nan Lahadi, a cewar jami'an gwamnatin Masar. Wannan tattaunawar za ta zama ta farko da ta haɗa jami'an Isra'ila da Hamas kai tsaye tun bayan da aka shiga watan Ramadan mai tsarki ga musulmi. Masu shiga tsakani na ƙasa da ƙasa sun so a samu cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ta makonni 6 tun kafin a shiga watan Ramadan a farkon mako. To amma sai Hamas ta ki amincewa da duk wata yarjejeniyar da ba za ta kai ga kwance ɗamara kwata-kwata a Gaza ba, buƙatar da Isra'ila kuma ta ƙi. To amma a 'yan kwanakin nan duka ɓangarorin biyu na ba da himma wajen ganin tattaunawar ta dawo. Sojojin ruwan India sun kubuto jirgin ruwan MV Ram na ɗaukar kaya a yankin Puntland na ƙasar Somalia jiya Asabar, bayan kwashe sa'o'i 24 ana ta musayar wuta da kuma turjiya. A cewar ministan tasoshin jirgin ruwan yankin na Puntland, Ahmad Yasin Sala, an ce dai ba a raunata matuƙa jirgin ba. 'Yan fashin tekun waɗanda ake zargi da yin garkuwa da jirgin mai ɗauke da tutar Malta tun a ranar 14 ga watan Disamba sun yi musayar wuta sosai da sojojin ruwan Indiyan shekaran jiya Juma'a. Sojojin ruwan Indiya sun yi nasarar yin wannan aikin wanda suka fara tun da daren jiya.
Sojojin ruwan sun kama 'yan fashi 35 kuma sun kubuto jirgin ruwan na MV Round, kuma matukansa na cikin ƙoshin lafiya, in ji shi. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Barin wutar da Ukraine ta yi kan birnin Belgorod na ƙasar Rasha ya yi sanadin mutuwar mutane akalla biyu, a cewar jami'ai jiya Asabar, yayin da Rasha kuma ke ikirarin wargaza aniyar wasu miyagu ta ƙetara kan iyakar. Wani mutum da wata mace sun mutu a wannan harin, baya ga wasu uku da suka ji raunuka, a cewar gwamnan yankin Vyacheslav Gladkov ta kafar Telegram. Wannan ne na baya-bayan nan a musayar wutar makamai masu linzami masu cin dogon zango da kuma rokoki a wannan yaƙi na Rasha da Ukraine. Mutane biyar ma sun ji raunuka bayan da wani jirgin saman Ukraine mara matuki ya auna wata mota a ƙauyen Golotovo mai tazarar kilomita 2 daga iyakar Ukraine, a cewar Gladkov. A ƙarshe, shugaban Venezuela Nicolas Maduro zai sake tsayawa takarar shugaban ƙasa don sake samun wani wa'adin shekaru 6 a zaɓen da aka shirya yi ranar 28 ga watan Yuli, a cewar jam'iyyar gurguzu mai mulkin ƙasar a jiya Asabar. Maduro mai shekaru 61, wanda tsohon shugaban ƙungiyar direbobi ne, ya hau mambari ya yi jawabi ga magoya bayansa bayan da mataimakin shugaban ƙasa Diosdado Cabello ya ayyana shi a matsayin ɗan takarar jam'iyyar gurguzun. Sakamako guda ne kawai za a samu, wato nasarar jama'a a ranar 28 ga watan Yuli, a cewar Maduro, wanda ke sanye da jar rigar jaket, ya ƙara da cewa sun kasa hana mu, ba ko za su iya hakan ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla. A cikin shirin na wannan mako za mu yi nazari ne akan batun wallafa kayan lefe a kafofin sada zumunta da ya zamo ruwan dare tsakanin al'umma, lamarin da masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suka ce kamata yayi a tashi tsaye wajen faɗakarwa don nuna wa matasa cewa ba koyarwar addinin Musulunci ba ne illa al'ada.
Sunana Abdulwasi. Nuna kayan lefe a social media gaskiya kwata-kwata bai dace ba, domin ya kamata ya zama private affair tsakanin mijin da amaryan shi. Kwata-kwata bai kamata wai a nuna ma duniya cewa ga abin da ya siyo matansa ba. And most times in har ma yi wannan kayan lefen, sai a gan far maganganu fara tasowa, kayan bai kai ba, ga irin kayan da ya siyo mata. Wasu ba ce wai a'a, bai da kuɗi sai mata kaya, sai maganganu ya fara yawo.
Ra'ayin wani matashi kenan akan wallafa bidiyon lefe a kafofin yanar gizo. Kusan kowane wata ana yada kayan lefe a dandalolin sada zumunta, musamman Instagram, Facebook da TikTok, inda wasu matasa ke kokawa akan mummunar tasirin da wannan ɗabi'ar ke yi ga masu shirin yin aure, kamar yadda za ku ji daga bakin wani matashi.
Sunana Abdulrazak Usman Buhari. Lalle wannan maudu'i babban maudu'i ne, kuma abu ne wanda ya zama kamar ruwan dare yanzu a cikin al'ummar mu. Za ki ga kayan lefe sai a ɗauka a sa shi a social media ya yi ta yawo. Wani lokaci ita yarinyar da aka kawo kayan lefen ita ce ma za ta ɗauki kayan lefenta take sawa a social media. Wani lokaci kuma wasu daga cikin ƙawayenta ko kuma wasu daga cikin danginta. To a gaskiyar magana wannan abu yana kawo cikas sosai a wurin ma hana matasa yunkurawa don yin iya ƙarfinsu. Wani zaki samu shi ga iya abin da zai iya yi, kuma yana da ƙarfin da zai iya yin akwati guda biyar. Sannan kuma a cikin akwati guda biyar nan duk dai abin da ake dan buƙata, su atamfa, jaka, takalma, dan kayan bacci da sauransu dai, alhamdulillah zai iya yi. Amma mace da yake neman za ta iya ganin wani Lefe a wani wuri, sai ta ɗauki bidiyon ma ita da kanta ta yi saving a wayanta. Idan ya je hira, sai ki ga a ranar hiran gaba ɗaya kawai za a zauna ne ana kallon wannan bidiyo ɗin.
Na'am, Abdulrazak, ka yi mana ƙarin bayani akan kallon irin bidiyon da ka ambata.
Kamar ana baka sako ne, wannan abu fa shi nake so. So kin ga shi already ga abin da zai iya yi. To amma nuna masa wannan da aka yi, sai ki ga ya sa gwiwansa ya yi sanyi a gaskiya. Ya ji ma to wannan fa tunda ta fara ganin wancan kuma ga abin da take so, kuma ni gaskiya ba zan iya yi ba. To menene amfanin mu ci gaba da ɓata wa juna lokaci? Kin ga wannan zai iya saka shi ma saurayi ya ji a to shi bai zai iya ba. Kawai wannan tafi ƙarfi na ta samu daidai da ita. Sannan kuma a gefen su mata ɗin, su ma sukan ɗauko abin da zafi wani lokaci. Duk da dai ba dukkansu ba ne, ba za mu musu kuɗin goro ba. Amma wasu daga ciki za ki ga za su ce wance an kai mata akwati na kaza, ni ma irinsa nake so. Kuma ba fa ta san ƙarfin wanda zai auri wancan ɗin ba. A'a, kawai ita ta gani ne a yanar gizo. Gani kawai suke, to ai su ma me zai hana a yi musu kaman haka idan har za a ma wanci.
Yanzu bari mu ji ta bakin ƙwararriya a fannin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, Malama Maimuna Ummi Abdullahi, wacce aka fi sani da suna Coach Diddi, akan yadda take kallon batun wallafa faifan bidiyon lefe a kafofin yanar gizo.
Ni gaskiya a tunanina batun lefe ɗin nan da ake sa a social media ra'ayin mutum ne, wanda kuma ya ga abin da aka yi wani ya ce shi ma dole sai haka, shi fa ya sa kanshi cikin wahala. Duniyan nan ba ɗaya ba ne ma kowa, shi sa ko yatsun mu daban-daban ne. Ba ka iya hana mutum sa abin da yake so a social media, kowa na da ra'ayin shi. Amma duk wanda ya sa ma kanshi wahalan cewa duk wani ta samu wani, ni ma sai na samu, to ya shiga wahala. So wannan is called emotional intelligence ne da tunani. Ba lallai ba ne ba wata yar mai kuɗi wani ya iya mata akwatuna 100, kai ma sai kayi. Kowa na da level ɗin shi, kowa ya nemi nashi. Ba wanda ya isa hana wallahi mutane abin da za su iya yi. Duk abin da mutum yake so yana iya yin sa social media, amma kai kuma sai kai ma kanka faɗa, ni ga inda nake a rayuwata, ni ban isa in haka ba, so zan yi daidai da ni. So ra'ayi ne.
Shin menene lefe a bisa koyarwa addinin Musulunci? Bari mu ji daga bakin malam.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Ibrahim Muhammad Duguri, wakilin malaman Bauchi kuma shugaban majalisar malamai ta babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, shi laifi a musulunci wato ba irin laifin da ake yi bisa al'ada a ƙasashen mu ko a wasu ƙasashe ko wasu al'adu daban-daban ba. Abinda Alkur'ani yake gaya mana shine Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda Allah madaukakin sarki ya yalwata masa to ya ciyar gwargwado ba tare da yayi almubazzaranci ba, kamar yadda shi ma wanda Allah ya kuntata masa, wato ma'ana ya takaita masa samunsa, shi wajen ɗaukar ɗawainiya ko ciyarwa, shi ma ya yi gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya hore masa, domin Allah baya kallafa ma wata rai, baya ɗora ma wata rai sai abin da take iyawa. To shi ya ba mu kuma shi ya yi mu daban-daban, ba mu taru mun zamo ɗaya ba. Don haka dangane da abin da ake yi bisa lefe na al'ada, idan mace za ta yi aure, shi mijin da zai aure ta ya haɗa akwatuna daban-daban gwargwadon wadatarsa, kuma sai ya zamana a yayin da aka zo aka kawo gidan ita amarya, yan uwan mahaifinta, wato su ne gwaggwanninta kenan mafiya yawa, zaka ga sun zo tare da ƙawaye da yan uwa da dangi da haula gaba ɗaya, a rinka ɗagawa, ana guda, ana shewa, ana ɗaukan hoto, ana yaɗawa musamman kafafen sada zumunci na zamani, kuma a rinka sa hoto wataƙila ma ga amaryar nan ga kuma shi ango ɗin, cewa wane angon wacce wanda zai aure ta ya mata kaya iri kaza.
Na'am, malam, menene illolin ɗaukan wannan ɗabi'ar?
Wannan abun yakan haifar da matsaloli kamar haka. Na farko dai, al'amarin mutane gaba ɗaya ko yatsunmu muka duba ba ɗaya muke ba, don haka ba mu taru mun zamo ɗaya ba. Wata Allah maɗaukakin sarki ya bata miji wanda yake ba mai samu ba a lokacin da za su yi aure, don haka bai samu damar da ya mata kaya irin na wacce ba. Wata kuma a lokacin da za a yi auren shi mijin yake da dama, don haka ya waɗannan kayayyaki. Amma abin da zai baki mamaki ko ya ba mu tsoro shine wata tana shiga gidan, to duk wani abin da yake wato na ainihin samu sai ya dace da lokacin da Allah ya kawo jarrabawa, sai abun ya tsaya gaba ɗaya. To kaga wannan laifin da aka yi, wasu sai su fassara da cewa ma ita ce ta zo da muguwar sa'a, ma'ana mai farin kafa. Sannan kuma wata da ake ganin cewa ba a yi mata irin wannan laifin ba, zaka ga Allah ya kawo ta gidan yayin da mijin da farko dai bai da wadata, amma da zaran an yi auren cikin aminci sai Allah ya ta kawo buɗi na alkhairi. Wasu sai su ɗauka cewa to ta zo tana da goshi. To mu a musulunce abin da muke fassarawa shine su harkan aure ba harka ce ta jin daɗi ko kyalkyalin duniya ba, a'a, ibada ne aure. Don haka wadda Allah ya bashi kumban susa ya yi gwargwadon hali, amma kada ya almubazzaranci. Ba kuma abu ne wanda za a zo a ɗauka ana nuna wa duniya ba, domin aiwa matarsa ya yi. Don haka wani al'amari wata irin al'ada ce baka wadda kuma ba musulunci ba ne. Kuma ma muna da labari ai a yanzu abin da ake shine zaka iske wasu daga cikin ma'aurata ɗin hayo kayan suke yi a Kawo a nuna wa duniya, a yada ainihin kafafen sadar da zumunci na zamani, a ɗauka cewa ai wane mai wadata ne, alhali ƙarya ne. To kaga duk auren da aka gina shi akan ƙarya ko dan abun duniya ba dan Allah ba, to wannan auren baya ɗorewa. Amma auren da aka yi shi.